Shin ko ka san hanyar da za ka sa end screen a cikin bidiyon ka na YouTube channel? Idan baka sani ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna maka hanyar da za ka sa end screen a cikin bidiyon ka na YouTube channel. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku, za mu nuna muku hanyar da za ku sa end screen a cikin bidiyon ku na YouTube channel. Kada ku manta, idan wannan ce shigo da ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Ba tare da mun ɓata lokaci ba, kawai mu shiga cikin bidiyon namu. Tari so da yawa kana ganin wani ya yi bidiyo a cikin YouTube ya sa end screen, kuma so da dama za ka gani masu yin bidiyo na Turanci ko kuma Turawa waɗanda sun yi mu subscribers da viewers da komi sun yi sa end screen a cikin bidiyon su. Kai kuma kana da YouTube channel, abin ya baka shawa, kana son ka sa shi amma baka sani ba. Ni Bahaushe zai maka bayani yadda za ka sa shi zar da kyau da kyau ba tare da ka sha wahala ba. Ka biyo ni a cikin bidiyo na, za ka gani na sa end screen da wani bidiyo na end screen wanda yake. Wato shi end screen wani guntun bayani na wanda idan ka sa shi zai iya bayanin wasu bidiyo naka da sauransu. Kuma end screen ɗin ana sa shi ne, idan aka sa shi yakan zamanto 15 to 20 minutes waɗanda a ƙarshen bidiyon ka, kamin bidiyon ka ya ƙare 15 to 20 minutes za ka ga end screen ɗin ya fito. Wai ina cewa end screen, wani zai kama cewa menene end screen? Shi end screen wani abu ne wanda zai fito da logo da wasu bidiyo ɗin bidiyo guda biyu. Idan ya fito da su, idan ka taɓa logo za ka iya subscribing ki da baka yi subscribing ba. Idan ka taɓa bidiyon kuma za ka iya yin watching, ka shiga bidiyon nan ba tare da ka koma cikin asalin channel ba, ka ce ka danna kai watching bidiyon. Kamar kuna gani, kuna ganin yanzu ga bidiyo na nan, kawai na riga na ƙara a Jackson ne baya. Zan nuna muku end screen ɗina wanda ya hito kamin na je nuna muku yadda za ku sa shi wannan end screen a cikin bidiyon ku. Kamar kuka gani, bidiyo na gashi na riga na maishe shi baya, zai kai irin something minutes, sai dai ya kai irin 15 to 20 minutes za ku ga end screen ɗin ya fito zar da kyau. Yanzu bari mu jira mu ga wanda end screen ɗin zai fito. Yanzu kuma riga da kun gani, gashi nan logo na sannan da wasu bidiyoyuka guda biyu, kuma sai da ya fito sannan bidiyon ya ƙare. Wannan shine end screen. Idan kana son ka sa shi, ka biyo ni dalla-dalla ka ga wanda zan sa shi kuma cikin bayani mai kwanciyar hankali ba tare ka sha wahala ba. Sa shi bai da wuya. Ka koma ka shiga cikin YouTube Studio Desktop site, nan ne ake sa end screen, ba YouTube Studio application ba, desktop site nan ne ake sa end screen. Idan ka shige shi za ka jira shi ya searching. Bayan ya gama searching zai buɗe a cikin wannan application ɗin ko kuma site ɗin na YouTube Studio. Yanzu za mu ɗan jira shi har ya buɗe. Bayan mun gama jira ne haka, yanzu za ku gani ya ce "Get the apps", get the apps, sannan ya ce "Continue to YouTube", "Continue to studio". Za ka taɓa continue studio in nan, kawai zai shiga cikin studio in YouTube Studio desktop site. Bayan ya shiga nan, za ka yi zooming ne, akwai option na fara, akwai na biyu. Na biyu shine videos. Za ka taɓa option na biyu na kan videos, za ka yi zooming in su, ka taɓa videos, za su hito maka. Za ka yi selecting bidiyon da kake son ka sama end screen in. Za ka sama end screen in ba tare da ka sha wahala. Wannan bidiyon nawa zan taɓa shi. Idan na taɓa shi, na ƙara taɓa shi, zai nuno min bayani a kai. A nan wurin nan za ku gani optional kusan na second to the last shine end screen. Nan kuma za ka yi selecting end screen inda kake so ka sa da sauransu. Bayan ka gama daidaita logo da komai da komai, sai ka taɓa kan bidiyon, sai ka sa bidiyon da kake so ga end screen ɗin. Shi ma na biyu ka taɓa, ka sa bidiyon da kake so ga end screen ɗin. Bayan ka riga da ka gama sa shi, sai ka dawo nan sama Ka danna saving. Bayan ka taɓa saving, ya yi saving. Yanzu za ku gani gashi nan na gama sawa wanda bidiyon da nake so, logo na ya daidaitu, na sa bidiyon da nake so na end screen da wannan da wanda nake so na end screen, na taɓa saving. Bayan na gama saving, zan ɗan jira shi, shi da kai ne zai gama saving, ya nuno min ya yi saving, sannan shi koma back. Idan ya koma back, zan iya shiga cikin YouTube application na diba na gani end screen ɗin ya fito. Yanzu kun ga ya riga da ya nuno min studio youtube.com side. Yanzu zan yi minimizing na koma cikin YouTube Studio, YouTube application. Idan na shiga cikin YouTube application ɗina, idan kun lura za ku gani gashi nan na riga da na jira shi. Zan ƙara jira ne sai ya gama searching ɗinsa. Bayan ya gama searching ya buɗe, kawai zan dira in faɗa akan channel ɗita, wato Na Gani Online TV. Bayan na faɗa a cikin channel ɗita mai suna Na Gani Online TV, ko kuma ai na taɓa yin watching bidiyo akan wannan bidiyon, ko kuma zan dai shiga dai in searching akan wannan bidiyo. Ai kun ga gashi nan na taɓa watching ne. To zan shiga cikin library na je na binciko shi na taɓa shi. Idan na taɓa shi, zai zamanto immediately time in nan da naka so, 15 to 20, in 15 to 10 minutes zan ja shi in aje shi nan wurin. 15 to 10 minutes, 15 to 10 minutes zan bashi. Idan na bashi 15 to 10 minutes, za ku gani shi wannan end screen ɗin ya fito daidai zad da kyau, ba tare da ka sha wahala ba. End screen ɗinka ya fito. Idan kana son ka taɓa shi, za ka taɓa shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun.